Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Nasiru Mai Diwani. A wannan rana mun kawo wa wannan jajirtaccen ɗan gwagwarmaya a social media, musamman Facebook, wato Malam Ibrahim Abubakar, wato Ɗan Turawa, akan raɗe-raɗin da muke ji ana faɗa a gari da kuma yawo a social media na cewa ya bar jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyyar APC.
Da farko ina wa dukkan 'yan uwa da abokan arziki barka da wannan lokaci. So a taƙaice, kamar yadda mai gabatarwa ya bayani, sunana Ibrahim Abubakar Turawa, wanda aka fi sani da Ɗan Turawa. Sannan an haife ni a shekara ta 1998. Na yi karatun firamare da secondary a cikin garin Turawa. Sannan na yi karatu a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, wacce daga baya aka sauya mata suna zuwa kwaleji a jami'ar ilimi ta Sa'adatu Rimi. So a taƙaice, kamar da kai wannan tambayar, ni ma dai satuttuka da suka gabata da dama mutane suna ma irin wannan tambayoyin, ko kuma ina gana ana tura min abin ta message kan me gaskiya al'amarin. A taƙaice wannan tambayar ta ɗan su ma ta bani dariya, duba da yanayin wannan tambayar. Duk wanda ya yi ta kasan shi ma akwai alamun tambaya a kansa. Domin mutum ya kalli mutum kamata ya ce min wace jam'iyya nake yi, ina ganin gaskiya wannan akwai ayar tambaya a kansa. To, amsar da zan iya bayarwa kai tsaye shine da zan iya mai yi wannan tambayar shine, a da lokacin da jam'iyyar take neman mulki ba mu guje ta ba, ko kuma ba a fahimci haka ba, sai yanzu bayan jam'iyya ta kai ga nasara cikin ikon Allah, sai daga baya mutane su zo su dinga jeho irin wannan tambayoyin. To, ina ganin wannan mai wannan tambayar da kan shi kamata ya ba wa amsa.
Malam Ibrahim, wato da yawa muna jin mutane suna tare da raɗin cewa ba kama da jam'iyya gabaki ɗaya, wasu kuma su ce a kai ɗan jam'iyyar APC ne, ka shigo cikin jam'iyyar NNPP domin kai mata zagon ƙasa.
Lokacin da jam'iyyar nan take neman mulki, kowa ya sani babu irin wata gudunmawa a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya da bamu bayar ba. Zuwa rana, dare, safiya, mun yi ɗauki ba daɗi da wannan jam'iyya, mun yi mata dukkan wani gudunmawa da ake buƙata a bayar, kuma alhamdulillah cikin nasara an kai ga wannan nasara, alhamdulillah. So kaga batun mutane sai muna yi wa jam'iyya a zagon ƙasa lokacin zaɓe, duk wanda ya je akwatuttunan mu zai je ya gan mu. Mu ba 'yan siyasa ne 'yan dangwala ba, amma kusan tsaya muka yi muka aiki kamar 'yan siyasa 'yan dangwala, ba mu a can ba mu a nan, duk da tabbatar da wannan nasara. Kwanan mu nawa ba mu bacci ba lokacin da abin nan ya faru. So a taƙaice kawai mutane da suke wannan maganar, ina ganin kamar suna ganin cewa ka fito ka gaya wani ɗan jam'iyya ko wani mai matsayi gaskiya lokacin da ya kuskure, suna ganin kamar adawa ce. Wannan mu kuma ba haka muka ɗauka ba. Lokacin da kake tare da shugaba, in yi abu da ya dace to ka fito ka jinjina masa, in yi kuma abin da yake saɓanin haka, ka fito ka gaya masa kuskurensa domin gyaran gobe.
Menene ra'ayinka a kan, ko in ce dangane da hukuncin da kotu ta yanke game da ƙwace zaɓen Abba Kabir Yusuf?
Abu ne wanda ba a taɓa tunaninsa ba, kuma rana tsaka sai aka wayi gari da abin da ba a taɓa kawowa ko a mafarki zai yiwu ba. Aka ce wannan gwamnati tamu ta muka yi gwagwarmaya, gwamnati ta karɓa cikin ikon Allah, ta ba wa abokin hamayyar wannan jam'iyyar da Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ba mu taɓa tunanin haka ba gaskiya. To, shawarar da zan iya bamu ita ce guda ɗaya, akan mu je mu yi addu'a, sannan kuma mu ci gaba da kyautata musu zaton cewa kotu ta gaba za ta yi mana adalci. Ƙuri'un bogi da ake maganar an zuba ko kuma ƙuri'u waɗanda ba su da stamp, muna fatan kotu ta yi mana adalci wajen bincike, ta samu ƙwararru masana yadda za su iya gano sahihin gaskiyar shirin don ba wa wanda ya ci zaɓe hakkinsa.
Wanne jan hankali za ka yi wa 'yan social media da kuma abokananka matasa 'yan siyasa?
Kar mu ɗauki siyasa da gaba, mu yi siyasa ta ilimi, mu yi siyasa ba da gaba ba, mu yi siyasa ta kyautatawa. Ba dole sai muna siyasa ɗaya ne za mu yi mu'amala da kai ba. Don ba ma kuma siyasa ɗaya da kai shine yana nufin cewa kamar ba na kallon ka da mutunci ko ba zan yi kyautata maka ba. To gaskiya ya kamata mu waye, mu yi amfani da iliminmu wajen Ci gaban siyasar mu da ci gaban yankin mu, domin yankin mu shine a gaban mu. Shi yasa duk wata gwagwarmaya da zamu yi ba dan kanmu muke ba.
Ni ne naku Aliyu Nasir Mai Diwani. Ma'assalam.